قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا. واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين. وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدساتها وكل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 17 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442. Lissafin Nasara 'yan mishan yau muna 29 ga watan huɗu shekara ta 2021. Idan ba ku manta ba muna cikin Suratul Araf, amma kamin nan bayin Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwa ta marayu. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah ya wa rayuwarku albarka. Ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah ya kula da 'ya'yanku lokacin da 'ya'yanku za su zama marayu. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah ya ji tausayinmu, ya yaye mana musifu da bala'o'i da muke fama da su a wannan ƙasa. Ku ci gaba da taimakawa marayu, ku yi maƙwabtaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljannar firdausi ranar tashin alkiyama. Ga gudunmuwa da aka kawo. Akwai Alhaji Lawal Mutawallan Kefi, ya kawo shadda bandir 5. Allah ka masa tufafi da alharirin aljanna ranar tashin alkiyama. Alhaji Muntari mai shago ya kawo naira 4,000. Malama Habiyatullahi ta kawo alƙur'ani guda 2. Amina Tudun Ilu ta kawo atamfa guda 1. Yusuf Abdulrazak ya kawo naira 500. Wata baiwar Allah ta kawo alƙur'ani guda 2. Wata baiwar Allah ta kawo turare guda 6. Ta ce a ba marayu.
Allah dukan suka saka musu da alkhairi, kai rayuwarsu albarka. Wacce ta ba da turare, Allah ka sa mata turaren aljanna a cikin kabarinta. Akwai Asma'u Aliyu, Maman Fahad daga Kinkinau, ta aiko marayu gudunmuwar ₦1,000. Daga nan akwai Gingimawa, ya kawo Alƙur'ani guda uku da ₦500. Akwai Ikilima, ta kawo atamfa guda biyar da hijabi guda tara. Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka ba da tufafi kamar su tufafin aljanna a lahira. Akwai Hawwa'u Isa Abdullahi, ta kawo atamfa ɗaya. Umar Faruk Ibrahim ya kawo Alƙur'ani guda biyu. Allah ka saka musu da alkhairi. Ga gudunmuwa da aka sa a akawun na banki. Akwai Abdullahi Mamman Kori. Abdullahi Mamman Kori ya kawo marayu gudunmuwa a akawun ɗin marayu ta kuɗi ₦350,000. Allah ka saka masa da alkhairi, ka wa dukiyarsa albarka. Ya Allah, ka wa iyalansa da zuri'arsa albarka. Ka tsare shi daga mugun ji da mugun gani da baƙar ƙaddara. Da mu da shi da sauran 'yan uwa duka, Allah ya sa mai maƙwabtaka da Annabi a aljannar Firdausi ranar tashin alkiyama. Akwai Basira Yusuf Aliyu. Malama Basira Yusuf Aliyu ta aiko marayu da gudunmuwa ta kuɗi ₦100,000. Allah ka saka wa Basira da alkhairi. Idan tana da iyaye ka musu albarka, in sun mutu ka lulluɓe su da rahama. In tana da miji, Allah ka masa albarka. Idan tana da zuri'a, 'ya'yanta, Allah ka yi musu albarka. Allah ya saka da alkhairi. Daga nan akwai Maryam Isa. Maryam Isa, na'am, kamin Maryam Isa akwai Nafisatu Hayatuddin. Ta kawo marayu gudunmuwa ta kuɗi ₦50,000. Allah ka saka mata da alkhairi. Allah ka yi wa iyayenta da zuri'arta albarka. Ya Allah, ka tsare ta daga dukkan wata baƙar ƙaddara. Ya Allah, ka biya mata bukatunta na alkhairi duniya da lahira. Sai Maryam Isa ta aiko marayu gudunmuwar ₦20,000. Abubakar Sa'idu Labbo ya aiko marayu gudunmuwar ₦20,000. Muhammad Bukar ya aiko marayu gudunmuwar 20,000. Allah duka saka musu da alkhairi, kai musu albarka. Da mu da su ka mana tukuici da aljanna. Akwai Lawal Jibril Kofa ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦10,000. Akwai Ibrahim Isa ya aiko marayu ₦10,000. Akwai Binta Muhammad Ahmad ta aiko marayu ₦10,000. Nuratu Abdulsalam ta aiko marayu ₦10,000. Ado Muhammad Barma ya aiko marayu ₦10,000. Hauwa Ibrahim ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦10,000. Ya Allah, dukkan suka saka musu da alkhairi, kai wa dukiyarsu albarka, kai wa zuri'arsu albarka, ka yi wa magabatansu albarka, ka yi wa samun su albarka, ka tsare su daga kowace irin muguwar kaddara. Akwai Siraji Ino Ringin ya ba da ₦10,000, Mustapha Abba Musa ₦10,000, Rabi Abdullahi Musa ₦10,000, Ciroma Zanna ₦10,000, Aminu Dan Masani ₦10,000. Akwai Garba Muhammad Rayyanu ₦6,000. Ya Allah, dukkan su kai wa dukiyarsu albarka, kai rayuwarsu albarka. Ya Allah, kai wa zuri'arsu albarka, da mu da su ka biya mana bukatu na alkhairi duniya da lahira. Akwai Amina Hassan ta aiko marayu ₦5,000, Maryam Isa Anka ₦5,000, Hadiza Ibrahim Garba ₦5,000, Sule Abdulsalam ₦5,000, Mariya Shehu ₦5,000, Muhammad Bukar Gana ₦5,000, Adamu Dauda Buhari ₦5,000, Isa Bilkisu ₦5,000, Adama Ibrahim ₦5,000, Kilani Muhammad ₦5,000, Zainab Shu'aibu Jika ₦5,000, Bilkisu Muhammad Danja ₦5,000, Shu'aibu Hassan Shitu ₦5,000, Asma'u Umar Musa ₦5,000, Ibrahim Dan Tsoho Sani ₦5,000, Hambalai Hamdala ₦5,000. Akwai Jamila Luqman ta aiko da ₦5,000. Akwai Fannami Husaini ta aiko marayu 4,000. Akwai Haruna Ibrahim ₦4,000 ya aiko marayu. Akwai Umar Abdullahi ya aiko marayu ₦4,000. Akwai Hadiza Tanko Ahmad ta aiko marayu ₦3,000. Zainab Umar Idris ta aiko ₦3,000. Ramlatu Sabo ₦3,000. Sadiya Idris Suleiman ₦3,000. Rahmatu Musa ta aiko marayu gudunmuwar ₦2,000. Akwai Shamsuddin Ɗanbatta ya aiko marayu ₦2,000. Sa'idu Bello Gebe ₦2,000. Nuhu Abubakar ₦2,000.
Yakubu Usman ₦2,000, Zainab Suleiman ₦2,000. Ya Allah, dukkan wayannan bayi naka kai musu albarka, kai wa dukiyarsu albarka. Ya Allah, ka biya musu bukatu na alkhairi duniya da lahira. Da mu da su kamar da tukuici da aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Akwai Bilkisu Adam ₦2,000, Usman Yusuf ₦2,000, Sani Garba ₦2,000, Fatima Hassan ₦1,000, Hafsa Abubakar ₦1,000, Raliyatu Umar ₦1,000, Isiyaku Shu'aibu ₦1,000, Shu'aibu Musa Onoze ₦1,000, Sahura Suleiman ₦1,000, Rashida Suleiman ₦1,000, Amina Mansur ₦1,000, akwai Amina Abdulwahab ₦1,000, sai wata Aminar Mustapha ₦1,000, sai Musa Abdulmumini ₦1,000, Fatima Yaya ₦1,000, Alhaji Madu Bakomi ₦500. A an samu komi tunda an samu 500 mana. Akwai Harira Musa ₦500, akwai Anas Muhammad Umar ₦200. Ya Allah, dukkan wayannan bayi naka da suka taimaki marayu, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka tsare zuri'a su lokacin da zuri'a za ta zama marainiya. Allah ka yi musu albarka, ka yi dukiyar su albarka. Ya ku bayin Allah, jimillar kuɗi da aka tara a tebur banda waɗancan kayayyaki da kuɗi da aka saka a banki a wannan rana, an tara gudunmuwa ta ₦833,600. ₦833,600. Ya Allah, duk wanda suka ba da wannan gudunmuwa, Allah ka musu albarka, kai wa dukiyarsu albarka. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah ba zai daina taimakon ku ba matuƙar kuna taimakon masu rauni. Account details na marayu: account name Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State. Sai account number 0011608115, 0011608115, bankin Stanbic IBTC Bank. Yau alarama ya dan tashi da nauyin jiki tun da safe. Tafsiri da muka yi na safe ma bai samu halarta ba, yana kwance. Sanda na je na leko shi bayan an tashi tafsiri, ba ma ɗauka zai iya fitowa tafsirin yamma ba, amma saboda ɗaukan karatun Qur'ani da muhimmanci da jajircewa, shi yasa ku ga hakan ma dai ya lallabo aikin Allah ne, ba za a fasa ba, hakan ma sai an yi. Ya Allah, muna roƙonka ka ba alarama lafiya, ka ƙara yi wa zuri'arsa albarka da iyalansa da ke ta fama da wato ainihin jinyarsa duk lokacin da irin haka ta taso. Allah ka ƙara wa karatun alƙur'aninsa albarka, ka ƙara masa ƙwazo wajen karantar da alƙur'ani mai girma. Babu shakka wannan ba ƙaramin sacrifice ba ne. Ni na san da duniya za a zo nema a nan, alarama ba zai iya fitowa ba, amma saboda wajen neman lahira ne. Ita kuma lahira ko ana ha maza ha mata, haka dai za a yi ta fafutakawa, haka za mu yi ta yi, da haka dai har mu samu mu kai gaban Allah. Na'am, alarama, ina muka kwana?
ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا. واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
Ashe addinin musulunci tun da daɗewa ya fara faɗa da ta'addanci. Ta'addanci ba musulunci ba ne, ta'addanci ba Islam ba ne. Islam bai karantar da ta'addanci ba, hasali yana yakar ta'addanci ne. Ku ji abin da Annabi Shu'aibu yake gaya wa mutanensa tun a wancan lokaci. Akwai 'yan ta'adda a garin Madiyana. Ya ce wala taqaudu bi kulli siradin tu'iduna, ai wala taqaudu bi kulli tariqin tatawa'aduna an-nasa bil qatl idza lam yu'tukum malahum. Al'ada su ne akwai 'yan ta'adda da suke tare hanya. In ka zo ɗayan biyu, ko dai ka ba su kuɗin da ka zo da shi, ko kuma su kashe ka, ko kuma su riƙe ka sai danginka sun kawo. Kenan tun zamanin su aka fara me? Aka fara ta'addanci na fashi da makami da sata da kidnapping. Tun lokacin mutanen Madiyana aka fara shi. Shi yasa yake musu wa'azi, ya ce wala taqaudu bi kulli tariqin, kar ku je kuna zaunawa kuna tara hanyoyi, tu'iduna, Kuna yi wa mutane barazanar ta'addancin kisa idan ba su ɗauki dukiyarsu sun ba ku ba. Kada ku yi haka, Allah ya hana. Da wannan muke kira ga dukkan wani mai yin ta'addanci domin ya ci dukiyar mutane ba bisa fa'ida ba, ya ci dukiyar mutane ba bisa ƙa'ida ba, ya tuba ya koma zuwa ga Allah. Wannan hanyar ba a yin arziki da ita, ba za a yi dukiya da ita ba, ba za a yi arziki da ita ba. Wahala za a sha a rayu tsiya-tsiya a wuce wutar jahannama ranar tashin alkiyama. Ya ku 'yan ta'adda, ku ji tsoron Allah. Ya ku 'yan fashi da makami, ku ji tsoron Allah. Ya ku 'yan fashi da mukami, kuma ku ji tsoron Allah. Ya ku 'yan fashi da bindiga, masu kwashe shanun jama'a, bawan Allah ya yi shekara da shekaru yana kiwon shanu, ya tara sun yi yawa sun kai 20 ko 30, dare ɗaya wasu su zo da bindigogi su kwashe. Kai, wani hisabin sai gaban Allah ran tashi alkiyama. Ba za ku yi arziki ba ko kun yi, ba hanyar da ake arziki ba kenan. Ku tuba, ku nemi halal, Allah ya sa wa neman ku albarka. Ku tuba, ku nemi halal, Allah ya sa wa rayuwarku albarka. Wannan wa'azi ne da Annabi Shu'aibu yake wa 'yan ta'addan zamaninsa. Ka zo da makami, ka yi barazana wa bayin Allah, abun bakin ciki har a cikin watan Ramadan. Me za ka gaya wa Allah a cikin watan Ramadan? Ka zo da bindiga, ka tsorita jama'a, ka tarwatsa su, ka ɗebi dukiyarsu, ka kashe na kashewa, ka kama hanya ka shiga daji. Wai yadda waɗannan suka mutu, kana jin babu ranar da mala'ika zai zo ya rutsa da kai kai ma? Me za ka gaya wa Allah a wannan lokaci? Ya za ka yi da jinin bayin Allah da ka zubar? Ya za ka yi da dukiyar al'umma da ka kwata? Ya za ka yi da matan bayin Allah, mata musulmai, kamammu, masu lullubi, ka zo ka ɗauki matan mutane da ‘ya'yanta da mijinta da iyayenta, ka je ka aje ta daji, kana mata fyaɗe. Ka ɗauka Allah zai barka ka gama lafiya? Tun a nan duniya Allah zai haɗa ka da musibar da baka san kanta ba. Ka shiga kabari bala'i, ƙiyama ta tsaya bala'i, ka je jahannama bala'i. Allah ya taimake ka kana da rai har yanzu baka mutu ba, kana da chance na tuba. Kana da dama ta neman gafarar Allah. Kana da chance na gyara. Ku tuba ku gyara. Yanzu kuna karɓar dukiyar mutane, amma kuna zaune a daji cikin tsoro da fargaba, kuna kwana a ƙasa, ruwan sama ya same ku a can, maciji ya ciji wasu su mutu, jami'an tsaro su samu nasara akan wasu su kashe, kuma kai baka yi arziki ba. In ka samu ma baka shigo gari ka gina gida mai kyau ka zauna a ciki ba, baka auri iyalai ka zauna da su ba, baka zauna da 'ya'yanka ka ba su tarbiyya ka rene su ba, baka taimaki surukanka da 'yan uwanka da jini ba, baka taimaki jama'ar anguwa sun ce Allah ya maka albarka ba. Kana cikin daji cikin tsoro, ga zunubi kuma yana bin ka. Ka tuba ka koma zuwa ga Allah, Allah zai gafarta maka. Ku ji tsoron Allah. Wannan wa'azi ne da Annabi Shu'aibu yake faɗawa mutanen Madiyana. Kuna tara hanya, kuna razana mutane, kuna musu barazanar kisa, wanda bai kawo kuɗi ba ku kashe shi. Yace ku ji tsoron Allah ku daina. Duk wanda ya ji tsoron Allah ya tuba tun yana da sauran rayuwa, ana sa rai Allah madaukin sarki ya gafarta mishi. Wani ɗan ta'addan zai ce na yi ɓanna da yawa, na kashe mutane da yawa, na kashe mutum 10, na kashe mutum 20, na kashe 30, na kashe 40, na kashe 50, na kashe 60. Ai ni kan an gama, na riga na zama ɗan wuta, ko na tuba Allah ba zai yafe mun ba. To tunda Allah bai yafe mun, na riga na zama ɗan wuta, dan me zan daina? Ai ƙara in ci gaba da yi kawai, in za a sha giya a sha ta dubu, ai ta fantamawa, tunda dai mun san an je can wuta ne. Wa ya gaya maka in ka tuba Allah ba zai gafarta maka ba?
Hadisi ne ingantacce, an samu ɗan ta'addan da ya kashe mutum 99. 100 ba ɗaya. Ƙarshe tunani ya kamata ya tuba. A haɗa shi da malami, sai aka rashin sa'a sai aka samu wani mai ƙoƙarin zuwa masallaci aka haɗa su, alhali ba malami ba ne. Mai ƙoƙarin ibada ne kawai. Ya ce na kashe mutum 99. Ina tuba Allah zai gafarta mun. Ya ce ya gafarta maka, baka da hankali. Su waye da ka kashe ya za a yi da su? In ma za ka shirya tafiya wuta ka shirya, an gama. Wannan ɗan ta'adda ya ce to me amfanin in tuba? Tunda ina tuba ma Allah ba zai yafe mun ba, ai sai a ci gaba da aiki. Sai ya zara takobi ya sare kan wannan mai ibada, ya ce 100 cif cif. Daga baya ya sake samun sha'awar tuba ta shiga zuciyar shi. Yana mai haɗa shi da malami, yanzu ya sa aka haɗa shi da malami. Ya ce Allah gafarta malam, ka gani nan ɗan ta'adda ne, mutum 100 na kashe a rayuwata. Mutum 100. 100. Ina so in tuba, Allah zai iya gafarta mu? Malam ya ce ya salam. Wannan zunubin naka babu shakka babban laifi ne. Amma in an kwatanta shi da girman gafarar Allah, ai sai kuma ƙarami. Maza ka tuba, Allah zai karɓe ka, zai gafarta maka. Wannan bawan Allah ya tuba, kuma daga ƙarshe Allah ya bashi aljanna. Wa ya gaya muku in kun tuba ba za a gafarta muku ba? Ku tuba ku koma zuwa ga Allah, ku tuba taubatan nasuha. Ku yi wa Allah alƙawari ba za ku ƙara ba. Ku ga yadda Allah zai mutunta ku ya mai da ku mutane masu daraja. Ku ga yadda Allah zai girmama ku. Ku ga yadda Allah zai mai da ku mutanen da za su amfani al'ummarsu. Ba a arziki da dukiyar ta'addanci, ba a arziki. Bala'i kawai za a yi ta shiga, a samu ta ƙare, a koma ta ƙare, wata ran wajen nemowa haɗu da ajali kuma daga nan a wuce wutar jahannama.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Karatu ya koma zumar.
إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Allah ya ce kul ka faɗa musu ya ibadiyal ladina asrafu, ya ku bayina da kuka wuce gona da iri, ya ku bayina da kuka yi ɓanɓarma, kuka yi kasassaba, kuka yi ta'addanci a bayan ƙasa. Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah, kada ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah mai gafarta zunubai ne gaba ɗaya, ji Allah madaukin sarki. Innahu huwal ghafurur rahim, lalle shi Allah mai gafara ne mai jinƙai. Allah ka ba mu ikon gafara, Allah ka ba mu ikon neman gafarar ka, Allah kuma ka gafarta mana. Ya ku bayin Allah, kowa ya tuba ya koma zuwa ga Allah. Cin dukiyar mutane ba bisa haƙƙi ba haramun ne. Akwai ɗan fashi da makami, akwai ɗan fashi da mukami, akwai ɗan fashi da bindiga, akwai ɗan fashi da biro. Shi ko yana na matsiyaci, shi ba bindiga ya riƙe ba, biro ya riƙe. Amma idan ya rubutu da wannan biran ya ƙara zero, ya ƙara zero, ƙwararre ne, ya ɓatar da bakin zaren, shi kaɗai sai ka ji ya kwashe naira miliyan 987.6. Kai ɗigo shidan kaɗai ya ishe ka ci abinci. Ya sace kuɗin talakawa, ya sace na marayu, ya cinye na kutare, ya cinye na makafi, ya cinye na guragu, ya cinye kuɗin mahaukata da su aka sa a bajet, ya cinye kuɗin dabbobi, ya cinye kuɗin su alarama, ya murƙushe, ya murƙushe, ya murƙushe. Kuma yana ganin ya ci banza, wai a je lahira ba matsala. Kaga mutum ya ta fiki fiki da ido yana kwalawa a jama'a sa ƙarya. Ai ta kwala ƙarya. Mun yi odar maganin sauro na naira miliyan 889.3. Kuma shi ne sauran da yake shanye jinin mutane. In za a fesa shi ma ya kamata a fesa mashi. Ku ji tsoron Allah. Ba arziki da wannan.
Yau wanda ya ce kar a yi satan ma a bata, abokin gaba ne wajen jama'a. Haka ne ko ba haka ba ne? Abokin gaba ne wajen mutane. Yau ka ce ba za a yi sata ba, ba za a wawura ba, ba za a yi kashe mu raba ba, ba za a yi rubda ciki ba, ba za a yi rabon kura ba. Kun san rabon kura? Wai an ba ta rabo ta daidaita, ita kau bata san adala ba. Rabo aka bata aka ce ta daidaita. Kura ta san adalci? Ba ta san adala ba. Wai ta kasa uku duk ta kyanke ne. Aka ce wannan fata ce na kura ne. Aka ce wannan fata ce na mai dare ne. Waye mai dare? Kura. Ke da har yanzu na waye? Nata ne. Aka ce wannan fa ta ce na wawa ne. Idan za a yi wawa da kurawa zai kwashe? Wai wannan na wawa ne ko ba za a riga ta ɗiba ba. Allah ka gafarta mana. To yau in ka ce babu rabon kura, duk inda kake al'ummar da kake aiki da su, su za su fara tsanarka. Su za su fara me? Tsanarka. Ana hana mutum cin haram yana faɗa. Ana hana mutum cin haram yana bala'i. Sai ya ɗebo. Ka ɗebo, ka ɗebo bala'i. Ba za mu gane ba sai an je lahira wajen hisabi. Allah ka gafarta mana. Wa tasudduna an sabilillah man amana bihi. Sannan kuna tare mutane daga hanyar Allah waɗanda suka yi imani, kuna tare su, kuna hana su musulunta. Wannan aiki mutanen garin Madiyana ne. Talakawa suna so su yi musulunci, in kai musulunci ka shiga uku, ka shiga bala'i, a ci gaba da azabtar da kai. Wa tabaguna ha'i waja, kuna nufin hanyar Allah da karkata. Sai ya ce da su me? Ya ce faskuru, ku tuna, is kuntum qalila, lokacin da da ku yan kaɗan ne, fakassarakum, Allah sai mai da ku masu yawa. Duk sanda na karanta wannan sura, na zo kan wannan aya, sai na dakata na yi tunani, na ce Allah alhamdulillah. Ahlus sunna, ku tuna lokacin da da ku yan kaɗan ne. Ku nawa? Yan kaɗan. Da Ahlus sunna a Najeriya duka su nawa ne? Yan kaɗan ne. Yanzu ba? Yanzu akwai gidan da ba Ahlus sunna a Najeriya? Wallahi babu shi. Ko ina mun shiga, muna nan da wakilanmu. Eh, muna nan ko ina. In ka je gidajen gwamnati muna nan, je bila muna nan. Limamin ma dattijo ne, wani Ahlus sunna, ya sha sunna, ya sha sunna, ya sha sunna, ya kwankwaɗi sunna, ya cika cikin tatil. Sheikh Abdul Wahid ba zai baka sha'awa ba sai ranar Juma'a an zo sallar Juma'a malam. Ga shugaban ƙasa zaune, ga ministoci, amma dattijo na idan ya fara kuɗuba yana ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, ku tuna nauyin da Allah ya ɗora muku, Allah zai tambaye ku ranar tashin alƙiyama. Ku tuna dukiyar al'umma da Allah ya danka a hannunku, Allah sai ya muku tambaya a lahira. Ku tausaya wa bayin Allah. Dattijon nan haka zai tasa shugaban ƙasa da ministoci, wallahi yana kuɗuba, yana jan ayoyi, yana musu wa'azi, kuma duk suna zaune suna saurarawa. Kuna jin da malamin bid'a ne zai musu wa'azi? Ai sai da ce alhamdulillah, waɗanda ke tare a nan ku ne zababbun Ubangiji kamar salin duniya. Zai na ɗan bid'a da yi wani babba wa'azi. Ana cin abinci a fadar Alhaji, ana cin ɗumame, ana shan shayi. Alhaji ya ce to ya Allah ka sa muna da rabo a lahiran nan. Nan take wani malami ya sha bid'a ya koshi. Ya ce haba Alhaji, ya za ka wahalar da kanka? Ka taɓa ganin Allah bai san mutum ya bashi kuɗi? Ai daga sanda Allah ya baka kuɗi a duniya, alama ne yana ƙaunar ka. Kuma duk wanda ka gani a duniya nan da rufin asiri, a lahira ma da rufin asirin zai tashi. Ai Allah ne ya faɗa a Qur'ani mai girma, ya ce kamasalid duniya kamasali lakiri. Wata aya da har yau mun neme ta a Qur'ani mun rasa inda take. Har yau ba mu gano ta ba.
Wazkuru iz kuntum qalilan fakassarakum. Da yan izala ko sarki ba su kai su je su gani ba. Tun daga waje fada za su gargada su a ce ko bashe mana daga gani. Yan izala marasa kunya masu sallar tsakar rana. Wai mu ne masu sallar tsakar rana saboda muna yin sallah a farkon muktari. Eh, masu wai kaji wai masu rintan addini. Ba addini ba wai muri to muke yi. To yau ka je gidajen sarakuna suna ta riga ta shiga. Ko ba ta shiga ba? Ta shiga. Uwar gida Ahlus sunna, tsakar gida sunna, turakar gida sunna, dan auta sunna, babba sunna, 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 sunna. Ko ina mun shiga. Na gaya muku wani sarki a nan kusa da su Malam Abdul Basir. Duk ran da muka bi ta garinsa sai na tuna. Saboda tsabai da tsani izala, an ka kira sunan izala sai ji amai. Saboda bai san izala. Ashe uwar gidan sarki ta zama irin izala. Sai ga uwar gidan sarki da hijabi daga sama har ƙasa. Ta haɗa littattafai. Lafiya ta ce makaranta za ta ringa zuwa. Ya ce wannan hijabi sai ka ce za ki je makarantar 'yan izala? Ta ce ai dama can zan je. Makarantar 'yan izala ta ce ƙwarai. Sarki ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Hankalin sarki ya tashi. Da aka fara rigima sai da sarki ya fashe da kuka. Ya ce yanzu hajiya ni zaki tona wa asiri da mutunci na, ki zama 'yar izala kina gidana? Duk gidan nan ba wanda yake ta alfarma ta zama dan izala sai ki hajiya. Hajiya yanzu ke zaki tona mun asiri? Yana magana tace dakata mai martaba. Ni fa kar a matsa mun lamba, ba ni kadai ce 'yar izala a gidan nan ba, an matsa mun zan fata sauran. Sarki ya ce a banda ke dama yanzu a gidan nan akwai wasu 'yan izalan. Tace ƙwarai. Ya ce kamar suwa? Tace hadda Adamu. Kun san wane ne Adamu? Babban ɗan sarki. In yau sarki ya kwanta dama shi zai haye kujera. Ashe ɗan izala yana nan yayi kwantan ɓauna a cikin gidan. Sarki yana isa ƙasa. Sarki ya ce inna lillahi wa inna qalu inna lillahi wa Adamu, Adamu, Adamu ya zo a guje. Gari mai martaba. Wai da gaske kai ma ɗan izala ne? Ya ce haba mai martaba, ba wani abu ne izalan nan ba fa, a karanta Qur'ani mai girma da hadisai ai aiki da su, shine abin da ake cewa izala. Sarki ya ce ta tabbata, ta tabbata, ta tabbata. Me ya tabbata? Adamu ɗan izala ne. Dan ya ba da definition na izala, kuma sarki ya san wannan shine definition na izala. A karanta Qur'ani da hadisai ai me? Ai aiki da su. Sarki ya ce to gidan nan ya zama abin tsoro yau. Duk ƴan izalar da ke gidan nan sai na gane su. Dole ne ya tike za yi. Sarki ya koma gefe ya ce hajiya koma daga can. Duk ɗan izalar da ke gidan nan ya wajen hajiya. Duk wanda kuma yana tare da ni wal gargajiyatu da gargajiyatu to ya taho nan. Kun san me ya faru? Gaba ɗaya gidan wajen hajiya aka yi. Ko ƙwara ɗaya bai zo wajen sarki ba. Akwai wani ɗan sarki Muhammadu, sun shaƙu da yaron sosai. Kullum yana tare da yaron sarki. Sarki ya ga Muhammadu ma da yake ji da shi yayi wajen hajiya. Ya ya kama hannun Muhammadu ya riƙe yana haba Muhammadu nawa, kai kan kar ka tafi ka bar ni. Muhammadu ya ce sake ni mai martaba, sunna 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 sunna. Ina ne sunna bata shiga ba? A yan kasuwa ta shiga ko bata shiga ba? A talakawa mun shiga ko ba mu shiga ba? Duk shehunan nan ba gidan da ba mu da wakili. Duk shehunan nan wallahi muna da wakili ko mun san su. Nan gaba kujerar shehun su za su hau. Suna hawa kuma za su ce man ahadasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Suna hawa za su ce annabi ya ce alaikum bi sunnati Wa sunnatil khulafa'ir rashidin al mahdiyyin addu alaiha bin nawajiz fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Suna hawa gidan zai rikide ya koma sunna. Kuma akwai wani babban malamin bid'a yayi wasu maganganu, sai wani ɗansa ya zo yake masa nasiha, yake cewa baba ka daina irin waɗannan maganganu. Izalan nan duk inda ka ɗauke ta ta wuce, ba inda bata shiga ba. Ka ci gaba da yin harkar ka, ka daina taɓa su. Shehu ya shiru ya ce na fara jin ƙarni-ƙarnin izala a cikin gidan nan. Na fara sunsunar izala a gidan nan. Ba sunsuna ba ne kawai, muna nan. Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Allah kar ka bari wannan yawa da muka yi ruɗe mu. Allah kar ka bari mu sauka daga sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bisan zuciyarmu. Shine wazkuru iz kuntum qalilan fakassarakum. Sai ya ce wanzuru kaifa kana aqibatul mufsidin. Ku duba ku ga masu ɓanna a bayan ƙasa ya ƙarshen su yake kasancewa. Sai ya sake faɗin wata magana.
وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي
Billazi ursiltu bihi.
وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين.
Annabi Shu'aibu ya ce wa in kana da'ifatun minkum, idan wani ɓangare daga cikin ku amanu billazi ursiltu bihi, sun yi imani da abin da aka aiko ni da shi, wa ta'ifatun lam yu'minu, wani ɓangare naku kuma ba su imani ba, to ku waɗanda kuka yi imani fasbiru, ku yi haƙuri hatta ya hukuma Allahu bainana, har zuwa sanda Allah zai hukunci a tsakaninmu, wa huwa khairul hakimin. Lalle Allah shine mafi alherin dukkan masu hukunci. Ku ji yadda Annabi Shu'aibu yake musu bayani dalla dalla, daki daki, yadda duk dakikancin ka sai ka fahimce shi. Shi yasa ake ce masa khadibul anbiya. Na'am.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه.
Lanukhrijannaka ya Shu'aibu.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا.
Me ya ce?
قال أولو كنا كارهين.
Da Allah duk bayanan da Annabi Shu'aibu nan ya zagi wani? Ya faɗi bakar magana? Ya yi gugar zana? To amma duk da haka bari ku ji ansar da maƙiya Allah suka bashi. In dai mai wa'azi zai faɗi gaskiya dukkan usulubinsa sai ka samu wanda bai san gaskiya ya ce wannan gugar zana ce da mu ake. A ba gugar zana ba, gugar katanga. Qala al mala'u allazina istakbaru min qaumihi, manyan gari masu girman kai daga cikin mutanensa, buɗe bakin sai suka ce kai saurara, lanukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina. Ya kai Shu'aibu, da kai da waɗanda suka yi imani tare da kai, wallahi za mu kore ku daga garinmu. Aw la ta'udunna fi millatina, ko ku dawo cikin addinin mu, ku zabi ɗaya, ko ku dawo cikin addinin mu na bautar gunki ko barin gari, ko ku dawo cikin addinin mu na ba a bar kowa ya abin da ya ga dama, a ci riba, a duk abin da ake so a yi, ko kuma barin gari ya same ku. Amma dole za a yi ɗaya. La nukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina aw la ta'udunna fi millatina. Buɗe baki Annabi Shu'aibu kala sai ce mu dawo cikin addinin ku, awalau kunna karihina, ko da mun tsani addinin naku muna kyamar sa ba ma san shi, a hakan ma za ku iya dawo da mu cikin addinin naku ko mun ki? Sai ya faɗi wata magana sai ya ce me?
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها.
Yace qad iftaraina ala Allahi kaziban. Haƙiƙa mun kirkiro ƙarya kenan mun jingina zuwa ga Allah. In udna fi millatikum, in muka koma cikin addinin ku, ba'da izna jana Allahu minha, bayan Allah ya tsallakar da mu ya tsiratar da mu daga wannan addini naku. Mun bar shirka, mun bar kafirci, mun bar cin riba, mun bar tauye mudu, mun bar tauye sikeli, mun riƙe addini na gaskiya. A cewa angulu ta koma gidanta na tsamiya. Qad iftaraina ala Allahi kaziban in udna fi millatikum ba'da izna jana Allahu minha. Sai ce me?
وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا.
Ya ce wa ma yakunu lana, ba zai taɓa kasancewa ba a gare mu, an na'uda fiha, mu koma cikin wannan addinin naku da muka bari, illa an yasha Allahu rabbuna, sai dai idan Allah Ubangijinmu ne ya so haka. Allah ko ba zai so mu koma cikin kafirci ba. Sai ya ce me?
وسع ربنا كل شيء علما.
Alallahi.
على الله توكلنا.
Aha.
ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
Yace illa an yasha Allahu rabbuna wasi'a rabbuna kullu shay'in ilma. Haƙiƙa Ubangiji na, Ubangijinmu ya yalwaci komai da iliminsa. Tattaunawa nan da muke tare da ku, Allah yana ji yana kallo, bisa iliminsa ake. Annabi Shu'aibu yake faɗa wa mutanensa. Yace kuma ku saurara ku ji, ba kuna mana barazana za ku kore mu daga gari ba? To alallahi tawakkalna. Ga wa muka dogara? Ga Allah muka dogara. Ya ku Ahlus sunna, ga wa kuka dogara? Alallahi tawakkalna. Ga Allah muka dogara. Duk wanda ya dogara ga Allah bai tabewa. Shi yasa ga Ahlus sunna ba masa barazana, saboda da waye dogara? Da Allah. Ba wani wanda zai kunso wani rawani ya ɗauko wani dogon carbi kamar hanji akwai ya zo yana muzurai, wai zai tsorata shi. Tunda dai aka ja da mu, to kun gan shi, za ku ga aikin shi. Mu ba za ka mana barazana ka ce za ku gani ba. Kana cewa za mu gani mu ce bismillah. Kana cewa za ku gani mu ce alallahi tawakkalna. Ba mu tsoro da wannan. Yadda ka san ba za ka ba makaho tsoro da wannan ba, balle mu da muke da ido. Wai makaho ya ba wani haushi, wancan ya harare shi. Ya ce da ni za ka ja, za ka gani. Ya ce alhamdulillah, ai dama ni abin da nake nema kenan in gani. Me makaho yake nema? Ya gani. An musu barazana za a kore su daga gari, amma sai ce alallahi tawakkalna. To a lokacin sai ya addu'a. Bari ku ji addu'a da yi. Yace rabbana ftaha bainana wa bain qaumina bil haqq. Ya Allah, kai hukunci tsakaninmu da mutanen nan namu, kuma hukunci na adalci da gaskiya ya Allah. Wa anta khairul fatihin. Ya Allah, kai ne mafi alherin masu hukunci. Annabin Allah ya kai ajanda gaban ubangijinsa. Me ya faru a wannan lokaci Allah rama?
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
Daga nan sai manyan gari aka koma ana yi wa talakawa barazana. Sai suka rinka faɗa zuwa ga mutanensa. Me suke gaya wa mutanensa da suke so su imani da shi? Suka ce la in ittaba'tum shu'aiban. In dai kuka kuskura kuka bi Shu'aibu kuka yi imani da shi, innakum idzal la khasirun. Lalle ku yayin nan kun zama tababbu masu asara. Wannan manyan gari ne suke wa talakawa barazana. To me ya faru a wannan lokaci?
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Allah ya ce fa akazarhum rajafatu. Nan take sai wata irin tsawa ta kama mutanensa. Fa asbahu, sai suka wayi gari fi darihim, a cikin gidajensu, jasimina, gaba ɗaya suna dudurkushe suna gugurfane. Allah ya darkake su gaba ɗaya. A wannan surar Allah ya ce fa akazarhum arrajfatu, girgizar ƙasa ce ta same su, shine arrajfa. Allah ya ce a musu me? A musu girgizar ƙasa. Amma su ma bayan girgizar ƙasa Allah ya ƙara haɗa musu da tsawa irin ta mala'ika, saboda bala'in ya haɗu biyu. Mala'ika ya ƙwala wata irin tsawa da kururuwa saboda tsorita.
Kunne zai daina ji, ido ya daina gani saboda bala'in ƙarar. Ƙarar kuma ta sa ta haifar da girgizar ƙasa. Ƙasa ta girgiza, Allah ya darkake su gaba ɗaya wannan lokaci. Shi yasa Allah rama a cikin suratul Hudu, lokacin da ya zo yana musu wa'azi, inda za ka ga ƙwarewa Annabi Shu'aibu wajen conversation, sai suka faɗi wata magana, qalu asalatuka ta'muruka an natruka.
قالوا يا شعيب أصلاتك تأمرك أن نترك ما يعبد آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد.
Annabi Shu'aibu mai ƙoƙarin sallah ne, da lokacin sallah zai tashi je ya sallah. Wai da ya zo yana musu wa'azi su daina tauye mudu, a daina tauye sikeli. Kalu sai suka ce asalatuka ta'muruka, wai da ka ta tukuna, wannan sallar da kana cewa ita ce ta ingizo ka, ita ce take umurtar ka har ka zo ka samu wai an naturuka ma ya abudu aba'una, mu bar abin da iyayenmu suke bauta wa na gumaka, au an naf'ala fi amwalina ma nasha, ko wannan sallar taka ce take turo ka ka zo ka mana katsalandan saboda neman jin baki da karambani, ka shiga abin da bai shafe ka ba, ka hana mu an naf'ala fi amwalina, mu aikata a cikin dukiyarmu ma nasha, abin da muka ga dama, dukiyarmu nan tamu ce ba taka ba. Suka ce innaka lalle kai la'antar halimur rashid, sannu sarkin haƙuri shiryayye. Wannan gatse ne ko ba gatse ba ne? Innaka lalle kai la'antar halimu, lalle kai ne mai haƙuri, ar-rashid kuma shiryayye. Ina ganin sallar kan nan ce take zuga ka har kake katsalandan ka shiga abin da bai shafe ka ba. Ka je yadda ake gaya wa annabawan Allah. Allahu akbar. Me ya ce da su a wannan lokaci?
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا.
Ku je yadda yake conversation da su. Kala sai ya ce ya qaumi, ya ku mutane, ku bani labari mana. Ara'aytum in kuntu ala bayyinati min rabbi, shin ku bani labari mana, me za ku ce idan na kasance akan shiriya daga wajen Ubangiji na? Warazaqani minhu rizqan hasana, kuma Ubangiji na ya azurta ni arziki mai kyau daga wajensa, domin shi ma Annabi Shu'aibu dan kasuwa ne mai arziki ne. Sai ya ce me?
وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه.
Aha.
إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت.
Wa ma tawfiqi.
وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب.
Yace ku saurara ku ji, ai ni ma dan kasuwan ne irin ku. Da nace ku rinka cika mudu, ku daina tauye mudu, ku daina tauye sikeli. Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu. Ba wai ina nufi ba ne in saba muku zuwa ga abin da na hana ku nan, ko in hana ku ni in ci gaba da yi dan neman arziki. Yace ba abin da yasa nake muku wa'azi nace ku daina ba kenan. Yace in uridu, ba komai nake nufi ba, illa al-islaha, sai gyara, mastadatu, gwargwadon iyawata. Shi yasa nace ku ji tsoron Allah, ku rinka cika mudu, ku cika sikeli. Sai ya ce wa ma tawfiqi illa billah, dacewa ta ba ga kowa take ba sai ga Allah madaukin sarki. Alaihi tawakkaltu, gare shi na dogara, wa ilaihi unib, kuma zuwa gare shi zan koma. Me ya faru a wannan lokaci alarama?
ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح أو قوم هود أو قوم صالح.
Allahu akbar. Wa ma qaumu Lut.
وما قوم لوط منكم ببعيد.
Yace ya ku mutane na, la yajrimannakum shiqaqi. Sau da dama idan kana jayayya da wani, in kai wasa wajen jayayya da shi, wai kai sai ka ƙure shi, wai kai ya baka haushi, ba za ka taɓa yin ittifaki da shi ba, to wajen ƙoƙarin wannan sai ka zama ɗan wuta baka sani ba, sai ka mai da kanka ɗan wuta. Shi ne babban matsalar.
Yanzu akwai wanda dan kin izala, duk sunna da izala ta karanta sai ya ce ba zai yi ba. Wai saboda mene? In izala ne ke yin wannan. Ko abin da Allah ya hana ya ce ba zai bari ba, saboda mai yan izala ne suka ce a bari. A to dan kana rigima da ni sai ka mai da kanka dan wuta, riban nawa ka samu? Masu zikirin bid'an nan aka zo ana bugawa, Allahu la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, mu zikirin mu muka yi mu ji daɗi, duk wani mai geme ya ji haushi. Yanzu wannan me yasa yake yi? Dan Allah ya bashi lada? Dan me? Dan mai geme ya ji haushi, shi kuma ya ji daɗi, shi buƙatar shi ta biya. Kaga wajen ƙoƙarin ya mai da ya huce akan mai geme ba mai geme haushi, kuma sai ya zama dan bidiya, to riban nawa ya samu? Shi ne ya ce ya ku mutane na, la yajrimannakum shiqaqi, kada ƙoƙarin ku na jayayya da ni da sabawa da ni ya tabar da ku. Ku kuna ga da ni kuke fada ku bar hanyar Allah. Ƙarshe an yusibakum mislu ma asaba qaumi nuhin, qauma nuhin. Ƙarshe kwatankwacin abin da ya samu mutanen annabi Nuhu na halakarwa kuma ya same ku. Au qauma hudin, ko abin da ya sami mutanen annabi Hudu na halakarwa ya same ku. Au qauma salih, ko abin da ya sami mutanen annabi Salih na halakarwa ya same ku. Yace kai ku saurara, wa ma qaumu lutin minkum bi ba'idin. Mutanen Lutu fa ba nesa suke da ku ba, ga garuruwan su nan kusa da mu, kuna zuwa kuna ganin inda Allah ya halakar da su. Ya za wajen jayayya da ni za ku yadda ku tabar da kanku har ku jawo kanku irin wannan bala'i? Da wannan ne malamai suka ce yadda Allah ya kawo labarin waɗannan al'ummu a Qur'ani haka suka zo. Annabi Nuhu shi ya fara zuwa, ko sai annabi Hudu, Adawa. Daga nan sai wa? Sai annabi Saleh, Samudawa. Daga nan sai wa? Sai Lut, shi ya yi zamani da Annabi Ibrahim. Daga nan sai wa? Sannan mutanen Madiyana, Annabi Shu'aibu ya zo daga baya. Haka suka jero. Shi yasa ya ce kada abin da ya samu mutanen Nuhu ko Hudu ko Salihu ya kawo su a jere ya same ku. Sai ce wa ma qaumu lutin minkum bi ba'id. Sai ce da su me?
واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه.
Yace ku nemi gafarar ubangijin ku sannan ku tuba ku koma zuwa ga Allah.
إن ربي رحيم ودود.
Yace lalle Ubangiji na mai jin kai ne sannan mai tsananin soyayya ga bayinsa.
ويا قوم قالوا يا شعيب ما نفقه كثيرا مما تقول وإنا لنراك فينا ضعيفا.
Daidai ne. To sun baro ta da faɗi.
ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز.
Ana ramma mutanen Madina sun zunguro sama da kara. Amma sai Allah ya kai mu gobe za mu je ya kai, ba za mu fassara ayar yanzu ba, ba lokaci. Sai gobe za mu fassara ta. Bakinmu da suka halarci wannan majalisi a yau, akwai Malam Ibrahim Shika, shika-shikan Izala kenan. Ɗaya daga cikin jami'ai na majalisar agaji ta ƙasa. Akwai Malam Abdulhadi Aliyu Daura. Ina Malam Abdulhadi Aliyu Daura? Na muna tare da Malam Abdulhadi, Allah ya ƙara albarka. Allah ya ƙara ilimi. Kai da ka kalli wannan gemun ka san cewa an sha sunna sosai. Allah ya lulluɓe kabarin Malam Rabi'u Daura da rahama. Allah ya ƙara lulluɓe kabarin Malam Rabi'u.